Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Baba ya ce, abu ne babu shawara, in ba shi ba, ai wannan zuri'ar ba zuri'ar aurenka ba ne. Hamza, yarinyar da take tashin mace, ai babu tarbiyya wadatacce a gurin irin waɗannan mata. Sai tarin da na sani kawai, dan daɗin zama da irinsu kaɗan ne, ɓacin ran ya fi yawa. Wallahi haka ne Baba, duk Umma ce ta kai ni ga wannan bala'in. Dan ba yarda ban kauce mata akan wannan haɗin. Amma fir ta ƙi yarda, ta ce ala dole sai na aure ta. Nan ta ma ɗauki fushi da ni, dole na yi shi ba don na so ba. Yanzu ai ga shi har da ita ba su raga mata ba. Su ci min mutunci, su ci mata, su ci ma ‘'yan uwana. Ina macen zama haka Baba? Babu komai, ka dai yi ƙoƙari ka biya ta kuɗin a zauna lafiya kawai. Nan ya zauna waje yana tunani akan 12,000 Sadiya. Akan 12,000 Sadiya take mai wannan bala'in. Insha Allahu zai yi ƙoƙari ya biya ta, sai ya ɗauki mataki. Ashe Aisha ba ƙaramin haƙuri ke gare ta ba, don da kuɗinta da ya yi sana'a Allah ya albarkaci sana'ar da su. Ya yi auren Sadiya ɗin. Amma ba ta taɓa yi mai magana a kansu ba, duk da ganin yana wa Sadiya ɗin spending da Umma ta ce ya dinga sawo mata saboda shigar cikin da take da shi a lokacin. Aisha ba ta yi magana ba, amma ƙarshe Umma ɗin ce kuma abin ya fita a tsakaninsu. Kowa na kallon su. Uwar Sadiya da ta fito tana masifa, ita ba za ta yarda a kan ɗan magana kaɗan a yi ta bugar mata yarinya ba. Har ta wuce bai ce mata ƙala ba. Dan matar duk ta fitar mashi a rai saboda ba su da mutunci ita da ‘yarta. Bayan komai ya lafa, ina zaune a ɗaki ni kaɗai, na ƙurawa rigunan da ke yashe a saman gadona ido. Rigunan da suka haɗa faɗa yau a gida, rigunan da ba su kai ko 3,000 ba. Dan irin masu sauƙin kuɗin nan ne, Bonanza har ya samu ya siyo. Wai shi ne a kansu Sadiya da wannan uban dukan kamar wata jaka a can? Wai a kansu ne Sadiya ta sha wannan uban dukan kamar wata jaka? Yanzu ashe ba dama a saya wa Jidda komai a gidan nan kenan sai tare da Sadiya, don ita ce kuma ta koma kamar kishiyarta. A kan kin rufa wa mijinki asiri da ɗan magana ya haɗa ku, sai ki shiga mashi gori da tonon asiri har ki tara mishi jama'a. Wannan wani irin rayuwa ne haka mai tonon asiri da cin mutunci? Gaskiya halin Sadiya sai ita, akan ɗan abin da bai kai ya kawo ba, sai ka ji muryarta yana tashi kamar wani babban magana. Ga Umma tsoron cin mutuncin Sadiya take ji kamar za ta dake ta, sai kiga tana wani ɗan sunna kai tana tausasa murya. Haba dai Sadiya, ki bari yin haka mana da sauransu. Ɗan kuɗin hannu zan zage damtse na fara business. Da kuɗin hannu na zan zage damtse na fara business. Na ɗebe wa kaina da ‘'yar ɗiyata takaici, tunda na fahimci so ake a ga wallena a gidan kawai. Ƙiyayya har da ‘yar yarinyar da ke goye a baya a haɗa da ita gurin kishi. Ashe haka kishi yake, kowa da irin nata salon kishi. Ba a raina abin yi wa kishi ko kaɗan. Kai jama'a, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Jama'a, kishi bala'i ne, a kan rigar yarinya ta sha dukan banza a banza. Babu mai rama mata. Duk da an kashe magana Hamza zai biya Sadiya kuɗinta, har zuwa yanzu sama-sama suke don ya ƙi sakar mata fuska. Zaman 'yar tsama suke wa junansu, duk da ita Sadiyan ta ɗan saki dama. Ta ɗan saki dama, haka halinta yake, cin mutunci da zarar ta yi shi kenan. Zance ya tafi a gurinta sai wani kuma. Mun cika kwana 40 cif, na sha gyara ta ko'ina daga ɗakina har jikina. Don a ɗakina na canza kujeru da ledar ƙasa. Haka ma jikina ya sha gyara don abubuwa da dama Mama Rahana ta sa a yi min. Don na ƙara daraja a gurin miji kamar yadda kowace mace take ƙoƙarin gyara idan za ta koma gurin mai gida. Na yi kitso har da ƙunshi, ba wanda ya fahimci hakan sai Mama Hafsi, ita hankalinta yana a kaina koyaushe. Duk wannan gyare-gyaren da nake yi, Umma da Sadiya wai ba su fahimci cewa na kusa 40 ba a gidan. Sai da safe da suka ga Mama Hafsi tana aikawa da Masar da Mama Rahana ta aiko mana da shi na sadakar 40.
'Yan uwa, wannan al'adar sadakar 40 ba wai jahilci ba ne, don yin hakan yana da amfani. Domin sadaka alheri ne ga wanda aka yi wa, amma gaba ɗaya yanzu mun daina, mun mayar da shi cikin bid'a. Bid'an ne don Annabi bai ce a yi ba, amma kuma an ce mu yi sadaka. Don haka ya kamata mu dinga yi sadaka wa 'ya'yanmu don kariya ce babba a kansu. Wani leshi na saka a jikina sabo mai ruwan dark blue, sai farin zare da aka yi mishi aiki da shi as a flower. Takalma da kayan hijab ɗina duk sabo ne. Na goya Jidda da shawl fari a bayana tana barcinta, na jawo ƙofa ta na nufi ɗakin Umma. Ina mata sallama. Zan fita karo na farko bayan haihuwata kenan. Dan tun da na ban fita zuwa ko ina ba, ina gida ina jego. Kamar yadda ya dace mace ta zauna guri ɗaya ta samu hutu, ta mayar da jininta da ta zubar a baya gurin haihuwa. Ko da ba hali gare ku ba, zaman ki guri ɗaya kina ci kina sha kina samun hutu zai saukar da ni'ima a jikinki. Ƙarar takun takalma na shi ya sa hankalin su Umma har da Sadiya ta ɗan leƙo ta ƙofar labulen ɗakin ta ɗin ganin ko wace ce ke tafiya da takalma yana kwas-kwas. Daga ƙofar na tsaya ina faɗin, "Umma, zan shiga gida gurin su Ummi na gaishe su." "Au, in ce yau an yi 40 ko? Muna gaishe da su, a dawo lafiya." Na ce amin. Umma, daga bakin ƙofar Sadiya na tsaya. Daga bakin ƙofar Sadiya na tsaya cewa za Sadiya za mu fita, sai mun dawo kenan, ku dawo lafiya 'yan arzikin suna. Ku sa a karɓa min yau ba a ƙyale ni ba. 'Yan arzikin suna kusa an karɓa min yau ba a ƙyale ni ba. Ina fita ta miƙe zaune ta fara sake-sake, ta fara sake-sake a ranta. Sai daga ƙarshe ta samu mafita, don haka sai ta kuta kawai ta koma ta zauna saman kujerarta. Ni kam farkon fitata gidanmu na fara shiga, na samu baba a gida bai fita ba, muka gaisa da shi cikin jin daɗi da farin ciki. Gani na da yayi. Ɗaki-ɗaki na shiga na gaisar da abokan zaman umma na. Sun nuna jin daɗin ganina a fili, sai dai a baya idan na ɗaga kai a yi mana dariya wai na nakasa. Atika ce ta so zolaya ta da cewa, "Ina 'yar fitinar gidanku, kai Sadiya babu daɗi wallahi." Murmushi ne ba tare da na bata amsar komai ba, balle ta ce ta ji wani abu a bakina akan Sadiya. A ɗakin ummina na cire hijab ɗina, already Jidda na bar ta a gurin Baba Mudi tun shigowa ta gidan. Na zauna ina cewa, ina su 'yan biyun Ummi su ina 'yan biyun Ummi suke, ban gansu ba? Sai take cewa sun tafi sayo mata kayan miya, yanzu za su dawo. Gaisawa muka ƙara yi da Ummi na irin na ɗa da mahaifi, take tambaya ta mutanen gida. Na amsa da lafiya ƙalau. "Ina mamanki?" Na murmushi na ce ta tafi cikin gari gurin karɓar kuɗinta. Dan yau bata samu fita ba saboda sadakar da ta tsaya yi na 40 ɗinmu. Akwai ta dai da ƙoƙari wallahi, tana ƙoƙarinta da ku a gidan nan, amma ita surukar taki kan halinta sai ita. Mijin naku ya ba matar tashi kuɗinta ko? Wallahi Ummi ni ban san tsakaninsu ba saboda ban san saka kaina a cikin zancensu. Ni ko suna abinsu ko da ta san Ni ko suna abinsu ko da ta sa su ban biye mata ba, sai dai ta yi haukarta ta ƙare, shi ke ba ta haushi da ni, shi ke ba ta haushi da ni, wai sai na dinga mayar da ita mahaukaciya. Kada ki yarda kuna sa'insa da ita don yana kawo raini da wulaƙanci, abin da ake son a faɗa maka na sharri. Gurin irin wannan faɗan na kishi ake ma mutum ƙage a kan abin da ba shi, a ce shi ne ya yi, ko mugun tarihi wa iyayen mutum da sauransu. Shi ne dalilin da ya sa ba a son fitinar kishi, don babu komai a cikinsa sai sharri da kissa. Ke ko na san ko ɗan kissar mata ba ki iya ba. Ta faɗa cikin zolayata, na ce a'a Ummi, ni wannan ba a gabana yake ba. Ta je ta yi, ai sun yi daidai da mijin nata tunda shi ma yanzu ya iya ai. Ina dai horon ki kada ki yarda a ji ki da shi akan abin duniya, dan ba ki san irin ranar da shi ma zai miki ba wata rana. Zama dama cuɗe ni na cuɗe ka ne, ka taimaka lokacin buƙata idan kana da hali, kai ma wata rana sai Allah ya sa sai ya sa shi ya taimaka maka. Na haka dan kin bashi ba wai an ce ki saka mai ido akan duk takun shi ba. Hakan sai ya kai wata rana ki mashi gori ba ki sani ba. Ummi, ni fa ban taɓa bashi abu ba na sa ido ko na ƙara wagen abin da ba shi ba. Kawai nake ɗan rufin asirinmu. Ta ce ashe kin gane wa kanki, kuma dabara duk tsiyar mutum wata rana dole ya san ka yi mishi rana ta wani gurin. Mun ɗan yi hira, na ce zan tafi don har gidan Anty Hindatu da mama na Rahana zan shiga da 'yan sauran guraren da ya dace. Sai na dawo, kafin na shiga gida zan shigo na ƙara ganin ku. Gidan mama na fara zuwa, mun ɗauki lokaci da ita muna hira da bani shawara da abubuwan da ya dace na rayuwa. Sai gidan Hindatu da na shiga zuwa ƙarfe 2. A can na yi azahar har la'asar muna hira da ita.
Na fito na shiga gidan iyayenta na gaida su, sai gidan su Kubura da 'yan uwanta. Duk sai da na biya a tsaitsaye muka gaisa da su, na yi musu ban gajiya biki da suka zo min. Ranar na sha zumunci sosai don na sada zumunci a gurin 'yan uwa da abokan arziki. A gurin Ummi na dawo aka yi wa Jidda wanka don dare ya yi lokacin, sai da aka fito sallar magariba na shiga gida. A lokacin ciki na ya yi dam da abinci, na ƙoshi a gurin Ummi na. Na dawo gida na samu kowa a gida, gaishe da su na buɗe ƙofa ta na shiga. Suna ta yi min ba'a wai na samu fita yau, sai yadda ƙafata ya tsinke na tsaya. Sadiya ba ta sa min abinci ba, ni ma haka ban damu da na tambaya ba, nan a ƙoshe nake. Ganin na dawo ba a bani abinci ba ya sa mama tambaya ina abincin Aisha ne. Ni walla ban san mata ba, dan gida na ga ta yi. Ni walla ban sa mata ba, dan gida na ga ta yi, shine ya sa ban sa mata ba. Tsit gurin yayi don jin me Sadiya ta faɗa a gadarance kai tsaye. Sai Ibrahim ne ce, amma dai ke ina ganin baki da hankali. Mace da jego tana shayarwa ki hana mata abinci? Ke ta taɓa miki haka? Ta hana miki abinci a gidan nan? Kai, wallahi kar ka dame ni, ra'ayina ne hakan, don me za ka matsa min ne wai? Ka ji min. Umma ta ce, Sadiya, wai me yasa ba kya son gaskiya? Shin ke kin taɓa ganin ko dabba an masa horo da yunwa? Abinci dai yau gashi an sayo wadatacce, kowa ya ci ya ƙoshi har abin cikin miya. Duk alhamdulillah. Ai ba sai ta ci ba dama, ai ba dan Allah ya sayo ba, dan ya ga tai 40 a zaton shi Aisha ce za ta yi girki, shi ne ya sayo mai yawa haka. Shi yasa ni kuma na juye duk na raba wa kowa. Ita ta je gidansu sai ta ci a can. Yau kan kamar na tanka sai na tuna yanzu fa Ummi ta gaya min nasiha akan rayuwar Sadiya, cewa irin su ba wai auren ya dame su ba ne, za su iya cewa namiji 10 ba uba 10 ba ne ai. Su ba su zauna ba, kai kuma da aka sau ba a barka ka zauna a ɗakinka ba. Su kore ka ko su tsaya idan kina da ɗiya su dinga azabtar da yaranki. Na wani ɗan lokaci su gudu su bar yara kamar marayu. Mafi yawan auren yanzu haka yake wallahi, sai kiga an samu mace da mijinta a tayar mata da hankali ita da yaranta. Ƙarshe ma a kore ta a gidan, ita kuma amarya ta ce ba za ta zauna ta yi bautar yaran wata ba. Maza ba su da tunani yanzu, sai wanda Allah ya sa ya gane gaskiya. Za a shigo mai gida da iyayi ya sa ma amarya waigi, ba zai ɗauki rainin hankalin da ta zo da shi ba. Amma wasu yanzu sun yi amma masu ɗauka yanzu sun fi yawa don sauyin yanayin zuciyar mazaje ya fi karkata ga amarya. Sai na Allah ke tsayawa ya adalci. Don haka idan kin tsinci kanki a wannan yanayi, ki yi haƙuri ki kawar da idonki ga irin kaidin da ta shigo da shi. Kada ki ce za ki tsaya wai ku ƙwata. Kar ki tsaya ki ce wai ku ƙwata. An ce mai laya ya kiyayi mai zamani. A ƙarƙashin ƙasa za ki gasa mata kwakwa a hannu ba tare da an fahimci naki halin ba. Don haka sai na daure kawai na shiru ba tare da na ba ta amsar duk maganar da take yi a kaina ba. Cikin gadara wanda duk wanda ke kusa zai ɗauka cewa tsoron masifar Sadiya nake ji da yawa haka. Ɗaya bayan ɗaya suka fara watsewa a gurin. Hamza da ya fi su. Hamza da ya fita tun fara zancen sai gashi ɗauke da leda a hannun shi. Idanuwansu gaba ɗaya yana a kan shi, ɗakina ya shiga da ledar. Ina tsaye a bakin gado zan yi wa Jidda shimfiɗa. Jin shigowar shi ɗakin ya sa ni juyowa don na ga me ya shigo yi. Sanin da na yi cewa baya shigowa a wannan lokacin idan har Sadiya ce da girki. Ledar hannun shi yake ƙoƙarin miƙo min yana cewa, gashi ki ci kafin ki kwanta, kada ki kwana da yunwa. Na miƙa hannu ina cewa na gode, amma ba na ma jin yunwa don na ci abinci a gurin Ummi na kafin na zo. Ki dai karɓa ki ci ko da zuwa dare don kada ki kwana da yunwa a cikinki. Sai na miƙa hannu na karɓi ledar. Yake cewa gwaggona tana barci kenan? Eh kawai na bashi amsa a taƙaice kawai. Har ya kai bakin ƙofa yake ce min ki cire ledar tea a ciki don kada ya yoye maki. Na ga ba ruwan zafi, shi yasa na ce a haɗo miki a can. Na gode na ƙara furtawa cikin ladabi tare da juyawa inda jug ɗina yake. Na ɗauko ledar na fara juye tea, sai wani ƙamshin da na gani ashe nama ne gasasshe mai yawa a ciki. A cikin takarda sai burodi guda ɗaya. Ban tsaya ta kan kayan ba, na fara zuwa don na yi sallah kafin na kwanta, don na kwaso gajiya a tare da ni. Murya ƙasa-ƙasa na ji Sadiya a ɗakin su ta fara halinta, tana cewa wannan ma zance ne, Dan ba zan yarda ba. Ko ka siyo min nawa ko kuma na shiga ɗakinta na kwaso abin da ka siyo mata mu raba. Muryar shi na ji ya ce au. Ashe ba daɗi ke da kika kwashe wanda na siyo kowa ya ci a gida. Kika hana mata? Ai ko yau akwai ta a gidan nan wallahi dan ba zan yarda da wannan cin amana ba a filin Allah. Ke, jiran ya ce a cikin wani kakkausar murya. Muddin kika yi min bala'i a cikin daren nan yau wallahi za a yi ta a ƙare. Dan na gaji da fitinar ki wallahi. Daga nan na ƙarasa alwala na shige ɗaki abina tare da rufe ƙofata. Har na rufe sai na tuna da Mama Hafsi. Na ɗibar mata bread ɗin da naman na kai mata na same ta tana sallah. Da haka na aje mata kawai na tafi. Har na shige ina ji suna rikicin su yana cewa ai na ce idan in kin isa ki je ki ɗauko. Murmushi kawai ne na shiga ɗaki na ina mamakin hali irin na Sadiya da son yawan masifa. Ni dai har na idar da sallah na zauna na sha tea tare da cin nama. Sai da na ƙoshi na bar saura a plate. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.